Imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku sha gaban Allah da manzon Allah. Kar ku riƙa shan gaban Allah da manzonsa. Wattaqullaha, kuma ku kiyaye Allah, inna Allaha samiun alim. Lallai Allah mai jin maganganunku ne, masanin ayyukanku. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kar ku ɗaga muryoyinku, fauqa sautin nabi, sama da muryar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku riƙa bayyana masa murya, wato kuna ɗaga masa murya, ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke ɗaga murya tsakanin ku ya ku. An tahbata a'malukum, kada fa ayyukanku su ɓaci, wa antum la tash'uruna, alhali ba ku sani ba. To waɗannan ayoyi na farkon suratul Hujurati, wato sun sauko ne ta dalilin Sayyiduna Abubakar da kuma Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan labarin ya zo a littafan hadisi da yawa, daga cikinsu akwai Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi bin Zubair ya ba da labarin abin da ya auku. Wannan ya tabbata ne a garin Madina. Babu saɓani akan cewa ita wannan suran gaba ɗayanta Allah ya saukar da ita ga Annabi Muhammad a lokacin da manzon Allah yake Madina, ba wai na Makka ba. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Madina, Abdullahi bin Zubair yake ba da labari, ya ce kanal khayrani kadal khayrani an yahlika, mafi alkhairin ‘yan adam su ne biyu, mutum biyu, sai na Abubakar da Umar, mafi alkhairi daga cikin al'ummar Annabi Muhammad. Kuma an ce abin da yake nufi da alkhairani, domin Abdullahi bin Zubair ya faɗa, kuma Abdullahi bin Zubair sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Zubair. An ce abin da yake nufi waɗanda suka fi alkhairi gaba ɗaya. Waɗanda suka fi alkhairi, wato idan ma akwai wani musulmi da yake da alkhairi, alkhairinsa bai kai na Sayyiduna Abubakar da kuma Sayyiduna Umar ba. Ana nufin waɗanda suka aikata alkhairi mai yawa, shi yasa ya kira su alkhairani. Ya ce mutane biyu ɗin nan ƙiris ya rage su halaka, in ji Abdullahi bin Zubair. Sai ya kira, ya ce Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma. Dalilin da yasa ya ce ƙiris ya rage su halaka, rafa'a aswatahuma, saboda sun taɓa ɗaga muryarsu inda nabi, suna kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna Abubakar da Umar suka ɗaga murya. To kaga sun kusa halaka. Ai in ka lura da abin da Allah ya faɗa a ƙarshen magana, an tahabbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wato ɗaga murya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa aikin ka ya ɓaci gaba ɗaya. To wannan kuma shi ya nuna cewa ashe ɗaga murya ba ladabi mai kyau ba ne. Ba ladabi mai kyau ba ne. Don mutumin da za ka yi magana da shi, in kana girmama shi, ba ka ɗaga masa murya. Sassautar da muryan shi ke nuna ƙasƙantar da kai da kuma tawali'u ga wannan mutum. Don haka ɗaga murya ba ladabi mai kyau ba ne, kuma yana da muni tunda an ce za a ɓata aikinka, kaga muninsa ya yi tsanani. To shi yasa Abdullahi bin Zubair yake kuma an samu lokacin da hakan ya faru, Sayyidina Abubakar da Umar suka ɗaga murya kusa da manzon Allah. Hina qadima alaihi rakbun min Tamim, Wannan abu ya auku ne a lokacin da aka samu wasu tawaga na Larabawa mutanen Iraq, ana kiransu Banu Tamim, suka yi tawaga musamman suka bakunci manzon Allah a shekara ta 9 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga saura shekara 2 manzon Allah ya bar duniya. Wannan sura tana cikin surorin da suka sauko a ƙarshen rayuwar manzon Allah. Don haka za mu karanta ayar ma da ta zo a huɗubar bankwana ta manzon Allah. Annabi ya karanta ta, ya nuna cewa Allah ya saukar da wannan sura kusa da wafati. Wannan kabila ta Banu Tamim sun taho daga yankin Al-Iraq. Asali Banu Tamim wurin zaman su kenan, Larabawa ne suke zama a yankin Iraq. Kasan Larabawa suna da jinsi jinsi da yawa. Yadda ka san kowane yare ana samun jinsi jinsi daban-daban. A Hausa akwai, a Fulani akwai, kusan duk wani yare za ka samu harshen ya bambanta. To Larabawa suna daga cikin al'umma da suka fi yawan rassa, suna da yawan gaske. Tsakaninsu da Madina tafiya ta fi kilomita 1000, tafiyar ta fi kilomita 1000, suna da nisa. Waɗannan mutane suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka zo, sai Sayyiduna Abubakar da Umar suna kowanne yana ba da shawara. Sayyiduna Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murna da zuwan waɗannan mutanen. To sai dama ko makusantansa su ne Sayyiduna Abubakar da Umar. Don haka Sayyiduna Umar, Abubakar yake ba da shawara. Daga cikinsu akwai wanda ake kira Alqa'aqa'u bin Ma'badin. Sayyiduna Abubakar ya ce ya kamata wannan mutumin a naɗa ya zama shugaba, saboda duk waɗanda suka zo to ana naɗa shugaba a cikinsu, a ce wane kai ne shugaban tawagan nan, don tafiya ba ta yiwuwa sai da shugabanci. Me yasa Sayyidina Abubakar ya ba da shawara a zaɓi wannan? Saboda ya fi nutsuwa a cikin mutanen. Shi kuma Sayyidina Umar ya ce bal amir al-Aqra bin Habis, ya Rasulullah, ka shugabantar da al-Aqra bin Habis. Me yasa? Shi ma yana da nashi ra'ayi, dalilin da yasa haka. To lokacin da Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce a'a, kar a naɗa al-Qa'qa'u, a naɗa al-Aqra bin Habis, in ji Sayyidina Umar. Wannan ya ɓata ran Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ma aratta illa khilafi, kai da Umar ba abin da kai nufi dai illa ka saba min. Ya zan ba da shawara ga manzon Allah sannan kai ka ce ba haka ba? Sayyidina Umar sai ya ce ma arattu khilafaka, wallahi ban yi nufin saba maka ba. Muna ƙoƙarin mu ba da shawara mafi alkhairi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba wai nufin saba maka yasa na kawo wannan ba. To maganar da suke sun ɗaga murya. Kaga dai duk da cewa shawara suke ba wa manzon Allah, shawara suke ba wa manzon Allah, kaga aikin ƙwarai ne, ba faɗa suke ba, ba jayayya ba ce tsakaninsu. Shawara ce game da abin da zai zama maslaha ga rayuwar musulmai, musamman waɗanda suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ɗaga muryan nan a gaban Annabi laifi ne. Duk da cewa ana ba wa Annabi shawara ne akan abin da ya zama taimako ga addini. Tamara ya hattar tafa'at aswatuhuma fi zalika. Abdullah bin Zubair ya ce sun yi jayayya ta kai, wato wannan ɗan muhawara, yar muhawara ta kai ga har ma sun ɗaga murya. To wannan ɗaga muryan shine laifin. Idan aka ce maka Sayyidina Abubakar da Umar sun ɗaga murya, Allah ya ce zai iya ɓata aikinsu. Me kake gani game da mu a yau? Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka darajarsa ta wuce duk tunaninmu. Ɗaga murya gabansa babban laifi ne. Don haka yasa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, Abdul al-Imam Malik. Al-Imam Malik, Allah ya masa rahama, a garin Madina a masallacin Annabi ya karantar. To al-Imam Malik har ya bar duniya ba a ɗaga murya a masallacin. Ba a ɗaga murya a masallacin manzon Allah. Dalili kuwa saboda idan da Annabi yana da rai an hana, yanzu da Annabi ya mutu darajar ta ragu ne? Ba ta ragu ba. Saboda haka bai kamata a ɗaga muryar a masallacin manzon Allah a yanzu ba, saboda ai gawar Annabi tana masallacin har yanzu.
Ana aka binne manzon Allah. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Magazi, hadisi na 4109, yana Sunan Tirmizi, yana Kitabut Tafsir, inda Imam Tirmizi yake fassara farkon Suratul Hujurat. To malaman hadisi gaba ɗaya sun tabbatar wannan abin da ya auku ba na ƙasa bace ga Sayyiduna Abubakar da Umar, ba na ƙasa bace. Misali, in ka dubi sharhin waɗannan littafai kamar Sahih Bukhari, Umdatul Qari kenan, mujallal na 18 shafin 19, innama ashara Abubakar bi ta'miril Qaqa. Ai muhawarar da suka yi ba ta neman duniya ba ne, maganar da suke tsakaninsu ba ta jayayyar faɗa ba ne, shawara ce kowa yake bayarwa ga manzon Allah. To amma sai suka ɗaga murya. To dalilin da ya sa Allah ya saukar da ayar kenan. Shi a Sayyidina Abubakar da ya ce a naɗa Alƙa'aqa'u, ya ba da shawarar naɗa shi ne saboda me? La'annahu kana araqqu min al-aqra, saboda da ka zauna da waɗannan mutanen da suka bakunci manzon Allah, zaka gane wanda ya fi nutsuwa. Shi wannan da Sayyidina Abubakar ya ce a naɗa shi, alamar ya fi nutsuwa akan Al-Aqra bin Habis. Shi kuma Sayyidina Umar abin da yasa ya ce a'a, a naɗa Al-Aqra'u, saboda shi Al-Aqra'u bin Habis gaba ɗaya tawagar da suka zo ɗin sun sani ko a can gida yana daga cikin shugabanninsu. To kaga mutumin da ya zama dama can shugaba ne, dama can shugaba ne ga mutane kafin su musulunta. Idan suka musulunta, sai na Umar yana ganin a naɗa shi, kaga an ƙara mai daraja, sannan kuma an hutar, saboda wanda za a naɗa sabo dama bai taɓa sanin kamun shugabanci ba. Amma wannan kaga ya san kamun shugabanci, ya san ta inda zai riƙe da inda kuma zai gudanar da wato mulkinsa, shugabancin waɗannan mutane. To shi Al'aqra bin Habisin dama can tun a jahiliya babban mutum ne, in ka dubi tarihinsa. Shi kuma wancan yana da nutsuwa, ya fi wannan. Kaga kowanne kenan cikinsu yana da hujjar da ta sa ya ce a naɗa wancan a matsayin shugaba. Don haka ba wai faɗa suka yi a gaban manzon Allah ba. To da Allah ya saukar da ayan nan, sai na Umar ya ji wannan magana, an tahabata a amalukum wa antum la tashkurun, aikin ku fa zai ɓaci ba ku ma sani ba. Wannan shi ya nuna maka girman manzon Allah. A hore ka aikinka ya ɓaci ba kama san aikin ya ɓaci ba, saboda me? Ka yi wani abin da ya kaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Zubair da yake ba mu labarin ya ce don haka daga ranan fama kana Umaru yusmi'u Rasulallah ba'da hadhihi al-ayati hatta yastafhimahu. Daga ranan idan Sayyidina Umar zai magana da Annabi baya daga murya, sai Annabi da kansa ya ce ni kan mai kace. Annabin da kansa ya ce ni kan Umar ban gane ba mai kace. Daga ranan baya magana da manzon Allah sai a hankali. In ka dubi Sahih Bukhari ya kawo shi a babu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Akwai babi musamman wanda al-Imam Bukhari ya ma wannan ayar saboda bayani akan ta, shine hadisi na 4564. Kuma akwai riwayar Abu Huraira wanda al-Imam al-Hakim ya ruwaito da riwayar Abu Bakra as-Saqafi. Waɗannan sahabbai sun ba da labari Sayyidina Umar lamma nazalat, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai zo ya samu Annabi ya ce to ya Rasulullah kai haƙuri, a laitu ni fa na yi rantsuwa tunda Allah ya saukar da wannan aya, Allah ukallimaka illa ka akhi sirari, duk maganar da zan maka kamar mai raɗa ne, zan yi ta a hankali sai ka tambaye ni. Tun da dai Allah ya ce zai ɓata aikin mutum bai sani ba saboda ya ɗaga murya, ni ko ba zan sake ɗaga maka murya ba. Saboda haka idan zai kowa zai yi magana da Annabi, Annabi zai gane, amma banda sai na Umar. Ya Rasulullah, sai Annabi, kai me kake faɗa ne? Sai ce to ai ga abin da nake nufi, saboda kar ya ɓata aikinsa bai ma sani ba. To ba shakka saukar waɗannan ayoyi Ba na ƙasa ba ne ga Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar. Dalili, saboda abubuwa guda uku wanda mun yi magana game da wannan ayar a karatun Shu'abul Iman. Akwai dalilai guda uku waɗanda ya sa malamai suka ce wannan aya saukanta ba na ƙasa ba ce ga Sayyiduna Abubakar da Umar, maimakon haka ma daraja ce ga Sayyiduna Abubakar da Umar. Na ɗaya, li'annahu la jarima qabla wurudin nassi. Ba a cewa an yi laifi sai idan an faɗi doka an saba, ko ba haka ba ne? To ba a cewa wane ya yi laifi sai an taɓa gaya mar cewa kar ka yi kaza. To Allah bai taɓa cewa kar a ɗaga murya a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, bai taɓa hanawa ba. Kaga lokacin da suka ɗaga murya ɗin, ba a taɓa hana mutane ɗaga murya ga manzon Allah ba, ba a taɓa yi ba. So kaga kenan Allah ba zai kama su da laifin abin da bai hana ba. Allah ya sa mun gane. Na biyu, da Allah ya tashi saukar da ayar sai ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, kaga sun yi sa'a. Kaga ana magana ya ku waɗanda suka yi imani, sai zama albishir ne ma ga sayyidina Abubakar da Umar. Domin inda kana wajen sai aka kira ya ku waɗanda suka yi imani, ba shakka za ka cire kuma wani kokwanto akan cewar kai mumini. Kaga Allah ya tabbatar sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar masu imani ne. Domin inda ba masu imani ba ne ba zai kira wannan ba ko? Ya ayyuhallazina amanu, kaga ya zama karama, ya zama daraja ga sayyidina Abubakar da Umar. Ya ku waɗanda suka yi imani, wannan ya kawar da duk wani zargi. Idan Allah ya kira ka da imani an gama. Fahiya maziyya la naqasun. Shi yasa malamai suka ce saukar wannan ko da shike faɗa ne ga sayyidina Abubakar da Umar, amma kuma sai zama wata ɗaukaka ce, wata daraja ce ba na ƙasa ba, saboda Allah ya tabbatar sayyidina Abubakar da Umar masu imani ne. To sannan na uku, ma'ada limislihi, ba su sake yin hakan ba daga bayan Allah ya saukar. Tun da Allah ya saukar da wannan aya, ka aika je yadda muka faɗa ta bayanin Abdullahi bin Zubair da bayanin Abu Huraira da bayanin Abu Bakar As-Saqafi, waɗannan sahabbai duk sun tabbatar sai na Umar daga lokacin ya daina ɗaga murya ma ga kusa da manzon Allah. Kaga ba su sake ba. Idan aka ce an hana kaza, mutum bai sake yi ba, ai kaga bai yi laifi ba. To bare ma kuma Sayyidina Umar daga lokacin shi ma kuma sai zama mai horon mutane in dai za su ɗaga murya a masallacin manzon Allah. Sayyidina Umar, don zaka ga hadisai daban-daban. Misali akwai riwayar al-Imam Bukhari wanda ya yi masa babi, babu raf'u sauti fil masajidi, babi game da ɗaga murya a cikin masallatai. Menene hukuncin ɗaga murya a masallaci? Da sai kawo wannan labari, hadisi na 470, hadisin As-Sa'ib bin Yazid, wani sahabi, shi ma sahabi ne, As-Sa'ib bin Yazid, Allah ya kara masa yarda. Yace kuntu qa'iman fil masjidi, akwai ranar da nake tsaye a masallaci, fa hasabani rajulun, sai wani mutum ya jefe ni da tsakuwa. Wannan ya auku ne a zamanin Sayyidina Umar. Fa nazartu, da na waiga, fa idza Umar Ibn al-Khattab, ashe Sayyidina Umar ne. Da yake masallaci ne da faɗi, maimakon Sayyidina Umar ya ce as-sa'ibu zo nan, sai Sayyidina Umar ya ɗauki dutse sai ya jefe shi. Da ya jefe shi, ya jefe shi, dutsen ya dan same shi. Ai ana yin haka dan a kira ka ko a maka wata ishara, amma ba da nufin a cutar da kai ba. Domin har yanzu mutane suna haka, a ɗan jefe ka da wata tsakuwa saboda ka ji alamar wani ya jefe ka don ka juya ka saurare shi. To wannan ba laifi ba ne, Sayyidina Umar ya yi haka. Wato wannan shi zai nuna maka Sayyidina Umar ya ɗauki wannan gargaɗi, ya ɗauki wannan tsawatarwa. Kaga fa tun da abin ya faru yana masallacin Annabi, bayan ma annabi ya rasu, sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar ya zama shugaba.
A cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. As-Sa'ib bin Yazid ya ce sai ya ji an jefe shi. Da ya juya sai ya ga Sayyidina Umar ne. Sai ya taho, da yake Sayyidina Umar dama shugaban musulmai ne, amirul mu'minin. Yana zuwa ya gaida shi, Sayyidina Umar sai ya ce, izhab fa'atini bi hazaini, na jefe ka ne don in kira ka, dama ina son ka kira mun mutane biyun can, gasu can suna zaune. Ji'tuhu bihima, na zo na samu mutanen a cikin masallacin Annabi suna zaune, na ce ku zo, shugaban muminai yana kiran ku. Da aka zo da su, sai na Umar ya tambaye su, man antuma, ku ne suwa? Aw min aina antuma, koko daga ina kuka zo? Suka ce min ahli Ta'if, mun zo daga Ta'ifa. To Ta'if zuwa birnin Madina kilomita 500 ne. Daga Ta'if zuwa Madina kilomita wajen 500 ne. To sai na Umar sai ce, to gaskiya ku baƙi ne kuma akwai gajiya, akwai rashin sani, ga wahalar tafiya, don haka kuna da uzuri, amma barin jakunan ku. Law kuntuma min ahlil baladi, in ba dan Allah ya sa ku baki ba ne, da ku ƴan garin nan ne, la auja'tukuma, da ku na muku dukan tsiya a yau. Ji sai na Umar. Me muka yi? Tarfa'ani aswatakuma fi masjidin rasulillah, saboda kun daga murya a masallacin manzon Allah, don haka da sai na muku bulala. Kaga sai na Umar kenan, maimakon da yayi laifin daga baya sai zama shine ma mai horon masu laifin. Don haka baya kyalewa a ɗaga murya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ma wafati, bayan rasuwar manzon Allah. Sai na Umar kaga shi bai yarda ya ɗaga murya ba, kuma bai yarda a ɗaga murya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba shakka wannan ɗaukaka ce gare su, Allah ya ƙara musu yarda. To akwai kuma hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas bin Malik wanda shi ma ya ba da labari munasaba dangane da saukar wannan ayar. Kaga ta sauka saboda magana akan manyan mutane, Sayyidina Abubakar da Umar. Anas bin Malik ya ce kuma sannan akwai wani sahabi da ake kiransa Sabitu bin Qais, shi ma wannan aya ta shafe shi. Da ta sauko, shi Sabitu bin Qais ɗin nan kana min nujaba'i ashabi Muhammadin, yana daga cikin zababbun sahabban Annabi Muhammad, Qaisu bin Sabit, kuma ya samu halartar yaƙin Uhudu, sannan ya tafi bai'atul Ridwan, wannan umra da Annabi ya tafi a Makka da aka yi mubaya'a, kuma Allah ya yarda da duk wanda ya mubaya'a ga manzon Allah a wannan tafiya. To shi wannan sahabin yana cikin waɗanda suka yi wannan mubaya'a. Sabitu bin Qais al-Ansari babban mutum ne, ana ji da shi hatta a tsakanin sahabbai al-muhajirun. Tun da ayat ta sauko ya daina zuwa masallaci, ya daina zuwa majalisin manzon Allah, ya daina zuwa masallaci. To ana nan ihtabasa anin nabi, inji Anas bin Malik, ya yaki zuwa masallaci, yake cewa ana min ahlin nari, ni kam na tabbata ina cikin yan wuta, ni kam na tabbata ina cikin yan wuta, saboda haka ba ma dalilin da yasa ya je majalisin manzon Allah. A'a, yau ba a gan shi ba, gobe ba a gan shi ba. Ranar sai manzon Allah ya tambayi Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az wani babban mutum ne daga cikin shugabannin Al-Ansar. Faqala, sai ya ce, ya aba amrin, ma sha'ana sabitin? Manzon Allah ya tambayi shi Sa'ad bin Mu'az, ya ce, ya kai baban Amru, me ya faru da Sabitu? Me ya faru da Sabitu? Ishtaka ko bayi da lafiya ne? Sai Sa'ad bin Mu'az ya ce, la, innahu lajari, makwabci na ne, ga gidana ga gidansa, da dai ba shi da lafiya da na sani. Wa ma alimtu lahu bi shakwa, ba ni da labarin ya taba jinya, ba ni da labari, don inda bai da lafiya da zan samu labari ko dai iyalansa, ta hanyar iyalansa ko iyalaina. Sai ya ce, to amma bari in je in maka bincike ya Rasulullah. Sai Sa'ad bin Mu'az ya zo gidan Sabitu bin Qais, Fa zakara lahu qawla rasulillah, yana zuwa ya haɗu da shi ya ce to ga abin da manzon Allah ya faɗa, annabi ya tambaya game da kai, bai ganka ba. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne na ƙwarai. Yau in bai ga mutum ba a majalisi ba zai shiru ba, sai ya bincika game da shi, saboda majalisin annabi alkhairi ne. Duk wanda baya samun zuwa majalisin annabi ya rasa alkhairi. Shi yasa annabi nan da nan in bai ga ka zo ba sai ya tambaya. To sai ya gaya masa, kaji kaji annabi ya yi tambaya game da kai. Sai Sabit ya ce to gaskiya lafiya ta kalau, abin da ya sa na daina fita, na daina zuwa majalisin annabi, unzilat hadhihi al-aya, an saukar da wata sura, to ta zo da tsawatarwa wanda yake nuna Allah zai bata aikin mutum idan yana daga murya. Allah zai bata aikin mutum idan ya daga murya sama da muryar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wa laqad alimtum, kai kuma Sa'adu ka sani, kun sani, anni min arfa'ikum sautan ala rasulillah. Ka san mutane akwai wanda haka halittarsa take, ba zai iya magana a hankali ba, yana da babban murya. To shi wannan bawan Allah haka Allah ya yi shi, yana da murya, don haka da'iman in zai yi magana yana ɗaga murya. Sai ce to na fi kowa ɗaga murya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya ce zai ɓata aikin mutum bai sani ba, ka san dai Allah ba ya kuskure, ya ce a na sani. Ya ce to fa ana min ahli nari, na tabbata ni dan wuta ne, na tabbata ni dan wuta ne, dan Allah ya faɗa kuma na san Allah bai kuskure. Kaga fa ya gaskanta annabi, ya gaskanta alqur'ani, babban sahabi ne. Saboda ƙarfin imani dan aya ɗaya tak yake ganin ma shi dan wuta ne. To mu yanzu da za a tattaro ayoyin alqur'ani a auna da ayyukan mu, anya mutum ba zai tsammani zai tsira? Aya guda ɗaya tak ta sa wannan sahabi ya hukunta shi dan wuta ne, saboda ya saba mata aya ɗaya tak. To ka suranta mu kuma a yau aya nawa muke saba musu, kuma kana nan kana cika baki kai dan aljanna ne. Da laifi, ai ka san ko ƴan wutan ma ai darajar su ba ɗaya ba ne, wani ya fi shan azaba akan wani. To gwanda dai ya daina zuwa, ko da ya shiga wutan ma ya zama azaba dai kaɗan ne. Sa'ad ya dawo ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na je na tan babin kenan makafatul mu'min, babu makafatul mu'min an yahbata amaluhu, mumini ya riƙa tsoron aikinsa ya baci. To wannan shine abin da aka so da kai, domin in kana wannan tsoron zaka tsara aikin. Amma kullun tunaninka shine kai ku ne ma sahun farko a shiga aljanna. To kaga wannan in ma mutum yana ta'adibi ba zai ma gane ba. Allah ya sa mu fahimta. Akwai riwaya ta al-Imam Bukhari tana babu alamatin nubuwwati fil Islam. Ya al-Imam Bukhari ya kawo shi a babin mu'jizozi. Shi al-Imam Bukhari bai kawo da sunan mu'jiza ba, sai ce alamatun nubuwa. Da wannan kalma ita ce tafi inganta, alamomi da suka tabbatar da gaskiyan annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na 3417. A wannan riwayar manzon Allah ya ce ma Sa'ad bin Malik, izhab ilaihi, ka koma yanzu yanzu, ka je ka gaya mar, ka je ka same shi ka gaya masa, faqullahu, ka gaya mar in ji ni, lasta min ahalin nari, ka gaya mar na faɗa kai ba ɗan wuta ba ne. Manzon Allah ya ce ka je ka gaya mar ni na ce kai baka cikin ‘yan wuta. Ai wannan shaida ta isa. Da farko annabi ya ce ɗan aljanna ne. Na biyu, ku je ku gaya mar baya cikin ‘yan wuta. Magana ta ƙare. To da aka zo aka gaya masa, Anas bin Malik ya ce to daga ranan kuma fakunna narahu yamshi baina azkurina, da zaran Sabitu ya girma sai mu ce oh, kaga dan aljanna tun daga duniya. Wai sahabbai ma suna ganin shi, suna sha'awa, ana sha'awar wannan gata da ya samu. Saboda haka tsoron Allah yana sa mutum ya ƙara samun ɗaukaka ba na ƙasa ba. Allah ka ƙara mana tsoronka. To amma wannan labari Ba shi ne kaɗai sababin saukan ita wannan sura ba, kamar yadda malaman hadisi suka yi magana kai, musamman Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar 8, shafi na 453, ya ce ba wannan kaɗai ba ne sababi. Wato ita sura takan sauka a dalilin abubuwa da yawa. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan sura, abin da ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yarda. Amma ba shi kadai ba ne, ba shi kadai ba ne. Yace fa innal ladhi yata'allaqu bi qissati shaykhaini, asali abin da ya shafi labarin wato Sayyidina Abubakar da Umar fi tahalufihima fi ta'amir, wanda saɓani da aka samu a takhaluf da aka samu tsakaninsu game da shugabantar da wani daga cikin tawagar da suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Banu Tamim, yankin Iraq. Awwalu sura faqat la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kada ku sha gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai sababi na biyu. Asali sababi na biyu shine waɗannan mutanen waɗanda suka baƙunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, Banu Tamim din, su ne sababin saukar ita wannan farkon wannan sura. Wasu don haka dan jufatul a arabi, asali larabawan daji ne, sannan kuma suna da nisa, suna da wauta, suna da al'adu marasa kyau. Don haka Banu Tamim waɗanda suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan labarinsu ya shahara. Labarinsu ya shahara a littafan tarihi kamar Kitabul Isti'ab Ibn Abdul Barri da juz'i na farko shafin 104, Kitabul Isaba na Ibn Hajar a mujallal na 3 shafi na 3, Usdul Gaba littafin Ibn al-Asir a juz'i na farko shafi na 375, bal jami'u kutubit tafsir, duk wani littafin tafsiri ya tabbatar da wannan. Babu saɓani akan cewar a dalilinsu ne Allah ya saukar da farkon suratul Hujurat. Su waɗannan mutane, a yanda labarin ya taho a cikin waɗancan littafan tarihi da kuma littafan hadisi, an ce jama'atun min wafdi Bani Tamim min al-Iraq, jama'a ce suka taho daga yankin Iraq, su ne Banu Tamim, suna daga zuriyar Banu Tamim. Ja'u al-Madina fi sanati 90, shekara ta 9 suka iso Madina. Wannan shekara ita ce ake kira sanatul wufud, shekarar da annabi ya ta samun baƙi, shekarar da aka samu baƙi na ta zuwa ga manzon Allah. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Wannan shekara shi yasa ake kiranta sanatul wufudi. To waɗannan mutanen su nawa ne? An ce kanu 70 rajulan aw aksar, ba sa kasa mutum 70, ko dai 70 ko sun ɗanfi. To daga cikinsu sai ya zama da za su taho, sun taho da shugabanni, kamar yadda muka yi bayani. Daga cikin shugabannin nasu akwai wanda ake kira Az-Zibraqan bin Badarin, akwai Amr bin al-Ahtami, akwai shi al-Qaqa'u, da kuma wanda sai na Umar ya ba da shawara a naɗa a matsayin shugaba. So sun zo da shugabanni a wannan tafiyar tasu, saboda labarin annabi ya mamaye duniya, musamman duniyar Larabawa. An samu wani balarabe wanda Allah ya bashi nasara, ya zo da saƙo daga wurin shi. To kowane sashi na ƙasar Larabawa labarin annabi yana isa. Don haka yasa mutane da suka ji labarin nasarar da manzon Allah yake yayi, kaga an yaƙin Badar, Uhud, Al-Khandaq, yaƙin Hunain, yaƙe-yaƙe ga sunan da yawa. Duk yaƙin da aka yi manzon Allah ya kai labari. To daga nan balarabe sai ya sallama, kai wannan ya kamata mu je mu gan shi, ko da ba mu karɓi addininsa ba, mu dai nuna masa mu ba maƙiyansa ba ne, tun da ya yi ƙarfi kada ya faɗa mana. Kuma gaskiya ne. To don haka ba wai musulmai ne kaɗai suke zuwa Madina ba, sun taho ne ɗayan biyu. Idan sun gamsu Annabi Muhammad annabin gaskiya ne, shikenan sai su karɓi addini. Idan ko ba haka ba, to tun da ya yi irin wannan ƙarfi sun zo sun ba da nasu mubaya'a, za su koma karkaransu, kar kuma rana tsaka zo a faɗa musu da yaƙi.
Wannan hikima ce mai girma. Da sun zo da shugabanni, to da suka taho, wa huwa daga cikinsu akwai wanda ake kira Az-Zibriqanu. Az-Zibriqanu kyakkyawa ne asali da Larabci da aka ce Az-Zibriqan kamar ka ce alkamar. Wata tana da sunaye da yawa, daga ciki akwai Az-Zibriqanu. Idan mutum yana da tsananin kyau sai a kira shi Az-Zibriqan. Ibn Badr ibn Imri al-Qaisi, wani mawaki a jahiliya wanda ya shahara, to jikansa ne, yana daga cikinsu, mawaki ne, ya iya magana. Kana murtafi'ul qadari fil jahiliyyati sayyidan fil Islami, yana da kima a jahiliya, haka nan kuma da aka musulunta ya zama ya samu daraja. To waɗannan mutane da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wafdu Bani Tamim ala Nabi sanata 9 min al-hijra, falamma dakhala al-wafdu al-masjida, sun taho masallacin Madina, masallacin ƙofar gidan manzon Allah. Lokacin da suka iso, wa kana waqtal qa'ila, lokacin baccin ranan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, azhar ba ta yi ba, manzon Allah yana bacci, wa Rasulullahi na'imin fi hujratihi, manzon Allah yana bacci a cikin gida, yana bacci a cikin gida, dan Annabi yana baccin rana, yana daga sunnarsa da duk mutumin da zai ibadar dare dole sai ya yi baccin rana. To sun zo, fa wajadu Bilal, sun dan jira lokacin azahar na yi, suka tarar da Bilal mu'azzinur Rasul. Bilal yayi kiran sallah, wannan su yantazirun. Dama kuma bayan an kira sallah yanda ake kenan sai a zauna jira, sai a zauna jiran fitowar manzon Allah. Kuma babu mai tsaki, babu mai damuwa, ba kamar mu ba ne a yau. Idan an kira sallah ai ta sa ido ina hanyar liman, in bai zo ba ce to mutum sai hakurin sai kare. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dole a jira, dole ne a jira shi. To ana ta jira, walakinnahum istabta'uhu, mutanen nan baki ko suna to ina za mu ga Muhammadu? Aka ce ai an kira sallah, ku jira zai fito. Ai shiru, yanzu ne an jima, ka san ba kawai ya hakurin sa ya kare. Suka zagaya, sai wannan ya fita kamar zai je kama ruwa, wancan ma ya fita. Suka zaga bayan gidajen Annabi, ya Muhammadu ukhruj, ya kai Muhammadu ka fito da Allah, muna da muna ta jiranka, ukhruj ilaina, fito gare mu, fa inna madhana zainun, kuma yabonmu ado ne ga ɗan adam, wa inna zammana shainun, kuma aibantawanmu wato sharri ne ga ɗan adam. Idan mun yabe ka, wato in mun yaba maka to kai kan ka tsira, in mun kushe maka to ka taɓi. Ka ga irin waɗannan rashin iya magana na mutumin ƙauye. Nahanu akramul arab, duk Larabawa ba waɗanda suka fi mu daraja. Sun zagaya gidajen Annabi fa suna ta faɗa, suna ta faɗa, suna ta faɗa. Wannan riwaya tana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3267. To in ka dubi tafsirin Ibn Ashur, At-Tahrir wa Tanwir, ya ce abin da suka yin kai zaka gani kamar wauta ne, kuma haka haƙiƙa wautan ne. To amma akwai abin da yake tarar da al'ada. Wani lokaci wauta tana tarar da al'ada. Don haka idan wauta ta tarar da al'ada, mutum ba zai ma gane yana wautan ba, domin al'adar ku ce a yi kaza, to sai ka daɗe kana yin shirme baka gane ba, saboda kai a tunaninka wannan al'adar tun da iyaye da kakanni suna yi, ai inda laifi ne da sun fi mu sanin ba daidai ba ne da sun daina. To don haka zaka ga mutane suna kuskure ta wajen raya al'adu. Wata al'adar ba ta da kyau, wata al'ada din ba ta da kyau, don ba hujja ba ne ka ce iyaye da kakanni sun yi. Iyaye da kakanni suna iya zama jahilai, suna iya zama masana. Don haka don jahili ya yi wani abu ba za ka ce ai wannan saboda kakanka ne ai babu laifi, wannan ba daidai ba ne. To abin da ya faru da su kenan. Salaku fi amalihim hadha maslaka wufudil arabi alal muluki wasadati. Akasarin Larabawa, akasari al'adar Larabawa ce idan suka bakunci wani mai mulki ko wani babban mutum, To za a zagaya a ringamar waɗannan kalmomi da ake faɗan. Kai kaga dai kamar kalmomi ne marasa kyau, kamar rashin kunya ce ga manzon Allah. Amma ba wai daga annabi ne aka fara yi ba. Duk inda aka bakunci wani babban mutum sai an bar haka. Ya tuna baital maliki aw sayyid, idan an zo gidan sarki ko wani babban mutum, fa yatifuna bihi, za su zagaye gidan, yunaduna, suna kira, liyu'zana lahu, amana izini mun iso, saboda mu ne mafi daraja a Larabawa, sannan kuma ganinmu ba sharri ba ne, saboda in mun yaba maka to ka samu babban rabo a duniya, in mun ɓata ka kuma to ka lalace. Wato kaga kalmomin da suke faɗa kamar suna yabon kansu ne, kamar suna gaya ma sarki wanda za ka gani ɗin nan fa babban mutum, mutum ne mai daraja, ba wanda in ka gan shi za ka samu damuwa ba ne. Wannan su a ganin su ba matsala ba ne. To amma kalmomin nasu akwai rashin ladabi ga manzon Allah. Ko da suna yi ga sarakuna, abin da ba sani ba shine shi manzon Allah ba sarki ba ne. Manzon Allah ba sarki ba ne. Tunda suna yin wannan masarakuna, bai kamata su yi tunani in sun yi hakan ga manzon Allah zai zama abin yabo ba. Wa kana jumhuruhum lam yazalu kuffara hina izin. Kuma abin da ya faru, ƙasar su tana da nisan gaske, ƙasar Iraq, ƙarshen Larabawa. Don haka yasa kusan gaba ɗaya ƙabilarsu babu wanda ya taɓa musulunta, bare ya taɓa ba su labarin Annabi Muhammad. Kaga bare a gaya musu labari ga halayen manzon Allah, ga abin da yake so, ga abin da baya so. Inda an samu wanda ya taɓa zuwa, kaga da zai ba su labari. Da haka ba su taɓa sani ba, kuma ba su taɓa ganin wani musulmi ba. Sun ji labari, labarin annabi ya yaɗu duniya, wannan yasa suka kawo ziyara, amma ba su taɓa ganin wani al'amari da ya shafi musulunci ba. Don haka kafirai ne, ko da suka shigo Madinan ma suna kafircin har yanzu. Wa inna ma aslamu ba'da zalika. To da suke zagaye gidan annabi suna ta ihu ɗin nan, dalilin da yasa Allah ya saukar da aya ta 4 kenan. Mai Allah ya ce?
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Na'am, innal ladina yaghudduna aswatahum, wannan wato Allah yana yabo ne ga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da kuma Qais bin Sabitin al-Ansari. Kaga ai da aka tsawatar sun kiyaye. Saboda haka Allah yake cewa waɗanda ke runtse muryarsu in za su yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan an ce ya gussuna yakhfiduna aswatahum inda rasulillah ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Waɗannan mutane ne waɗanda Allah ya jarraba zukatansu game da kiyaye dokokinsa. Don haka Allah yana jarabawa gare mu, kamar yadda ka san Allah yana jarraba jikinmu, haka Allah yana jarraba zukatanmu. Allah yana jarabawa ga zukatanmu da kayi ka bari, ana so a gani shin za ka bi Allah ko ba za ka bi shi ba. Bil awamiri wan nawahi wal ibtila'i. Haka nan jarabawa ta rayuwa ta same ka, rashin lafiya, talauci, ko hatsari, ko wata musiba da same ka, wannan duk jarabawa ce ga zuciyarka. Shin za ka ci wannan jarabawa ko ba za ka ci ba? To da Allah ya saukar da waccan aya ta zama jarabawa ga Sayyidina Abubakar da Umar. Allah ya ce lahum magfiratun, sun samu wata gafaran Allah, wa ajrun azimun, da kuma lada mai girma, saboda sun ci wannan jarabawan, sun ci wannan jarabawa. Misali, ai a dalilin hakan ba su sake daga murya gaban manzon Allah ba. To sai Allah ya musu alkawarin gafara, Allah ya musu alkawarin lada. Kaisu bin Sabitin fa, shi ma a dalilin haka Allah annabi ya samu albishirin aljanna, ya samu albishirin tsira daga wuta. Kaga kenan saboda tsare wannan saukar ayan ta zama jarabawa ga zukatansu. Dalilin jarabawan ga abin da suka samu. To sai waɗannan Larabawa da suka zo kuma, innal ladina
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Kaga Allah ya tabbatar da halinsu. Innal ladina yunadunaka, da waɗanda suke ta ƙwala maka kira ɗin nan, min wara'il hujurati, a bayan gidaje. Ta nan ne larabci, wato wannan shine babban misali da ke nuna maka larabci yakan canza, ba larabci kadai ba, yare kowane iri yakan canza. Yanzu kaga a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ce al-hujurat ana nufin gidaje. A yanzu fa idan aka ce al-hujura ana ɗauka ɗaki. A zamanin Annabi idan aka ce baitu ɗaki ne, amma a yanzu idan aka ce albaitu gida ne. Kaga sai zama kalmomin sun canza gurbi. Maimakon innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati, in zaka fassara da larabcin yau zaka ce waɗanda ke kwala maka kira a bayan ɗakuna. A matan Annabi ba ɗakuna ba ne gidajensu, gidaje ne. Babu shakka kowace matar Annabi tana da gidanta. In ka dubi tafsirin al-Imam az-Zamakhshari, al-Kashshaf, tafsir al-Kashshaf, ya ce al-hujra ar-ruq'atu min al-ardi al-mahjura bi ha'itin. Asali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ce al-hujra ana nufin wurin da aka killace shi da danga. Kaga ba ɗaki ba ne kenan. Bayan ɗakin ne kuma an yi danga, an zagaye gurin, wato akwai katanga ko akwai wato akwai wani abin nan danga da aka yi aka killace wannan gurin. Wannan shi ake kira alhujra. Shi yasa an killace shi don wannan dangar da aka yi yahutu alaiha, wanda ya kewaye wannan ginin. To don haka idan aka ce alhujra ana nufin gida ne. Alhujurat gidaje. Saboda ba gidan Annabi ɗaya suka abin nan ba, suna ta zagaye gidajen matan Annabi. Idan ma Annabi baya wannan yana wancan. Sai Allah ya ce to waɗanda suke wannan aikin aksaruhum la ya'qiluna, mafi yawan su ba su ma da hankali. Wato wannan ya nuna maka ko da akwai jahilci, idan mutum ya yi aiki da hankalinsa zai iya tsira. Ko da jahili ne, in ya yi amfani da hankalinsa zai iya tsira. Kaga waɗannan mutane jahilai ne, amma ai ya kamata a ce sun yi aiki da hankali. Da suna aiki da hankali, komai jahilci za su gane wanda suka zo gurin shi ɗin nan bai kamata a mar hakan ba. Shi yasa Allah ya ce aksaruhum, mafi yawansu. Da kuma da jin maganar kasancewa laifin nasu, sun yi laifi amma dai za a yafe. Shi yasa a gaba Allah ya ce
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah ya karanta da mu walau annahum sabaru, da dai su sun yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har sai ka fito. Ba kuma Annabi kaɗai ba ne, duk wanda ka je gidansa, to mutum a gidansa sarki ne, sai dai ka yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce la'annahum sabaru, don jira ba shi da daɗi. Shi yasa Allah ya ce da za su yi haƙuri hatta ta kharuja ilaihim, har ka fito gare su, lakana khairu lahum, da wannan shi yafi musu. Saboda baka san halin da mutum yake a cikin gidansa ba, kai dai ka san halin da kai kake ciki, amma baka san halin da shi yake ciki ba. Don haka ka yi haƙuri ka jira zuwansa, shi ne mafi alkhairi. Sai Allah ya ce amma duk da haka da shike baƙi ne, kaga bayan baƙi ne, jahilai ne, ƙauyawa ne, wallahu ghafurur rahim, Allah dai mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Kaga kenan an nuna cewa an yafe, an gafarta musu. Akwai kuskuren da mutum zai yi ya samu gafaran Allah ba tare da ya nemi gafaran ba, sharaɗinsa shine ya zama babu ganganci. Amma duk aikin da mutum zai yi da gangan, to idan ka ji an ce an gafarta, to bayan tuba ne, saboda ganganci yana buƙatar sai an tuba. Amma idan mutum ba ganganci ba, to da yawa za ka samu kayi laifin an gafarta maka baka ma sani ba. Allah ka yafe mana. In ka dubi tafsir kitabu tarikh Tarikh na al-Imam Tabari da ake kira Tarihul Umam. Don al-Imam Tabari yana da tafsiri shine Jami'ul Bayan, kuma yana da littafin tarihi wanda shine Tarihul Umam. Kowannen su littafi ne mai albarka. Allah ya masa rahama. In ka dubi juz'i na 2 shafin 188, haka ma tafsirin al-Imam Tabari na wannan sura, ko ka dubi tarihinsa ko kuma tafsirinsa, zaka ga labarin nan gaba ɗaya ya kawo da riwayoyinsa. Yace lamma wafada wafdun Bani Tamim, lokacin da wannan tawagar ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ɗau Rasulallah min wara'il hujurat, suka dinga kwala ma Annabi kira a bayan gidajensa. Anukhruj ilaina ya Muhammad, ya kai Muhammadu fito gare mu. Kaga ai basu musulunta ba, saboda haka ba ma kiransa ya Rasulullah suke ba. Fa'ada zalika min siyahihim Rasulullah, wannan ihun da suke, kar mu manta Annabi yana kwance yana bacci, kailula ba a farkar da shi. Idan Annabi yana bacci ba mai ta da shi, babu wanda ya sai ta da shi. Saboda in kana magana lokacin sallah yayi, shi ya kawo sallah ko kuma wanda ake bauta ma shine Allah zai ta da shi. To ba dalilin ma farkar da manzon Allah. Sai gashi suna ihu a daidai windon mutum, ka ji an kwala ma kira kana cikin bacci. Ba shakka Annabi ya cutu, bai ji daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tashin hankali da wannan. An nukhruj ilaina ya Muhammad, fa'adha zalika min siyahi fa kharaja ilaihim. Manzon Allah sai ko ya fito zuwa gare su. Da ya fito, yana fitowa ya ce kazabtun, kun yi ƙarya, ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce bal madhullahi zainun, na ji kuna cewa in kun yaba wa mutum ya tsira, in kun kushe mar ya taɓe, ƙarya kuke, in ji manzon Allah. Allah ne zai yaba maka ka tsira, Allah ne zai kushe maka ka taɓe, ba ku ba. Na ji kuna cewa ku ne kuka fi gata a Larabawa, ba kamar ku. Suka ce eh mana. Sai ce bal akramun nasi, ba ma Larabawa ba, duk ɗan adam ba a taɓa mai gatar Annabi Yusuf ba, babansa annabi, kakansa annabi, shi annabi. Kaga dai Annabi kowanne ya musu gyara. Manzon Allah ya ce Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. To kalu sai suka ce to mun zo ne saboda mu ziyarce ka, bayan kenan sun samu zama da manzon Allah. Ataina ka linufakhiraka, mun zo gare ka da bisa al'ada ta Larabawa, dama idan an haɗu to za a cika baki, za a nuna alfahari, alfahari da mai iya magana. Larabawa tun a jahiliya wannan abu ne wanda suna da ƙwarewarsa, suna da ƙwarewa iya magana. Saboda haka za mu nuna maka, za mu yi maka alfahari da cewar mu mutane ne masu iya magana. Fa'azin li sha'irina wa khatibina, don haka ta gefen waƙa, kama mai mawaƙinmu izini ya rera waƙa. To amma da yake ba ƙauye in ya zo da ƙauyenci wani lokaci sai ka haƙuri ka bi shi haka. Manzo Allah ya ce haka kuke so? Suka ce ya ce to an gama, mu zauna. Sai aka zauna. Kaga Annabi bai taɓa yin hakan ba, amma duk da hakan Annabi yana so ya kira su zuwa ga musulunci da wannan hanya. Don haka sai manzo Allah ya ce to a zauna mana, ina naku mai huduban? To sai mai huduban su ya tashi, ana kiransa Utaridu bin Hajibin. Utaridu bin Hajibin da ya tashi ya ce alhamdulillahi alladhi lahu alaina alfadlu wal minan, godiya ga Allah wanda yake da falala gare mu da ni'imomi, wa huwa ahluhu, kuma Allah ya cancanta a gode mar. Kuma gaskiya ne, gashi dai ba musulmi ba, saboda haka hatta kafiri ya san Allah. Alladhi ja'alana mulukan, ta inda ya zama shirme kenan. Allahn da ya zaɓe mu, mu ne masu mulki. To kaga abu ya ɓaci. Ai ba wai dan ya baka mulki ya zaɓe ka ba ne, gwada ka yake yi, ba dan yana son ka ba. To amma su abin da suke nunawa, Allah nan yana son mu sai ya sa mu dukkan mu masu mulki. Bayan haka wa wahaba lana amwalan izaman, ya ba mu dukiya da yawa. Kaga magana ta ɓaci ne, ta zan koma cika baki. Naf'alu fi hal ma'ruf, kuma dukiyar da ya ba mu da yawa ɗin nan muna alkhairi da ita. Anan babu laifi ko muna alkhairi da wannan dukiya. Waja'alana a'azza ahli al-mashriqi, Allah ya sa duk gabas babu mutanen da suka fi mu daraja, wa aksaruhu adadan, babu mutanen da suka fi mu yawa, ba larabawan da suka fi mu daraja ta gabas, babu larabawan da suka fi mu yawa ta gabas, wa aisaruhu idda, babu wanda suke da ƙarfi ma ta gefen yaƙi kamar mu. Shine a ƙarshen magana ya ce faman mislu na fin nasi, to wai a cikin mutane wa yayi kama da mu? To wannan fa shine iya maganar da wai za a kara da wani sahabin manzon Allah akai. Ko menene abin yabo a cikin magana in ban da shirme na kafirci? Alasna bi ru'usin nasi, shin ba mu ne shugabannin mutane ba? Wa uli fadlihim, ba mu ne waɗanda suka fi falala a cikin larabawa ba? Faman fakharna, duk wanda zai alfahari da mu, falyu'addid misla ma addadna, to ya tashi tsaye ya ƙirga irin abin da muka ƙirga mu gani, inda yana ganin yana da daraja shi ma. Wa inna launa sha'u la aksarna kalama, inda mun ga dama da mun yi magana mai tsawo, walakin na nahaya min al-iksari, sai dai muna jin kunya kar mu magana da yawa, fi ma a atana, wato cikin kyautar da Allah ya mana. Wa inna nu'rafu bi zalika, an riga an san mu mutane ne masu kiyayewa, masu kamun hankali. Shikenan sai ya ce aqulu hadha li an ta'tuna bi misli qawlina, muna jira ku kawo mana irin naku hudubar. Wa amri afdala min amrina, muna so ku mana bayanin wani al'amari da yafi namu. Sun majalasa, sai ya samu guri ya zauna, to shine mai hudubar su. Sai manzon Allah ya ce to ina Sabitu bin Qais? Kaga mutumin nan da aka gafarta masa, mutumin nan da yake da daga murya, to dama a Madina babu kamar shi in dai maganar huduba ne. In dai za ana son wanda zai yi jawabi, to sai a ce Qais bin Sabitin bismillah. Ga kuma yana da murya, ai saboda muryarsa ne yake tsoron ma shi dan wuta ne. Sai manzo Allah ya ce ina Sabitu bin Qais, tashi, ce je ka ba su amsa. Annabi da yana zaune. Sabitu bin Qais da ya miƙe sai ce alhamdulillahi alladhi khalaqa alladhi as-samawati wal ardu khalquhu. Godiya ga Allah wanda sammai da ƙasa halittansa ne. Qada fihinna amrahu, kuma duk abin da ke aukuwa tsakanin sama da ƙasa hukuncinsa ne. Wa wasi'a kursiyyuhu ilmuhu, sannan iliminsa, kursiyunsa ya yalwaci iliminsa. Wa lam yaku shay'un qattu illa min fadlihi. Ba a taɓa samun kyauta a duniya ba face dalilin falalar Allah. Thumma kana min qudratihi, sannan yana daga ƙuduran Allah an ja'alana mulukan, ya sa mu ne masu mulki. Kaga wancan ma ya faɗi wannan, to shi ma ya faɗa saboda mutanen Madina kowa ya san su. Kaga kenan bari a nuna masa dai in ma an aje musulunci ne ta gefen mulkin ko a jahiliya mun fi ku. Ta ce to amma da yake yana musulmi sai ya danganta abin ga ƙuduran Allah. Ya ce sun makana min ƙudratihi an ja'alana muluka. Ai kaga maganar ta dace da tauhidi. Ko da ya cika baki mu masu mulki ne, ai ya nuna dai Allah ne ya ba su. Sai ya ce wastafa min khairi khalqihi rasula. Ana nan sai Allah ya zaɓi manzo daga cikin mafi alkhairin halittunsa, ya zaɓo manzo akramahu nasaban, duk larabawa babu wanda ya fi shi asali. Wa asdaqahu hadisan, duk larabawa babu wanda ya fi shi faɗin gaskiya. Wa afdalahu hasaban, in ana magana daraja babu wanda ya kai na manzon Allah.
صلى الله.
Fa anzala alaihi kitabahu, sai saukar mai da littafinsa. Wa atmamtahu wa atmamnahu ala Khairi khalqihi, ya tabbatar da ni'imarsa akan mafi alkhairin halittansa. Wato bayan Allah ya saukar da littafinsa, ya ce atmanahu ala khalqihi fa kana khiratallahi min al'alami. Saboda haka ya zama Allah ya zaɓe shi a duniya gaba ɗaya, wato Allah ya zaɓe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ma tsakanin Larabawa ba. Yana faɗin wannan ne saboda martani gare su cewa ba a taɓa yin mai daraja kamar su ba, sun fi kowa asali da waye. Sai ya nuna musu ba haka ba ne. Shi sai ya fito da gaskiyar wa ya fi daraja, shine Annabi Muhammad. Tunda me Allah ya zaɓi annabi ya aiko shi, ya zaɓo shi daga ƙabilar da ta fi kowace ƙabila daraja. Ai inda a ce ƙabilar Banu Tamim ta fi daraja, da ba a zaɓo annabi daga Qurayshawa ba ko? Shi yasa da ya tashi yabo sai da ya fara yabon ƙabilar manzon Allah, ya fara yabon asalin annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya ce thumma da annasa ila iman. Annabin nan ya kira mutane zuwa ga imani. Fa amana bi rasulillahi almuhajirun, waɗanda suka fara musulunta suka fara gaskanta manzon Allah su ne almuhajiruna min qaumihi, waɗanda asalin mutanensa ne, jama'ansa ne mutanen Makka, wazawi rahimihi, kuma ma'abota zumunci ne da annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane da suka fara musulunta su ne almuhajiruna, akramun nasi hasaban, duk duniya ba masu asali mafi daraja kamar su. Wa ahsanun nasi wujuhan, in ana maganar mutanen da suka fi kyawun fuska babu kamar almuhajiruna. Wa khairun nasi fi'alan, in ana maganar waɗanda suka fi kyawun aiki a cikin mutane babu kamar almuhajiruna. Kaga yayi adalci da ya tashi huɗu ba da farko yayi yabo ga Allah, sai ya dawo me yabo ga Annabi Muhammad, sai ya dawo me yabo ga almuhajiruna, saboda me su ne as-sabiquna al-awwaluna. Kaga haka ya kamata. To da yayi yabo ga almuhajiruna sai ya ce thumma kana awwalul khalqi ijaba, waɗanda suka fara amsa wa manzon Allah a bayan garin Makka, bayan Makka mu ne. Kai kaga ya faɗi gaskiya. Mu mutanen Madina mu muka fara amsa kiran manzon Allah. Wastajaba lillahi hina da'ahu rasulullah, wa ya fara amsa wa Allah da annabi ya kira ya ce jama'a ku zo ga Allah, sai ya ce nahanu mu ne, fa nahanu ansarullah, ku baki ne, mu ne masu taimakon Allah, wa wuzara'u rasulihi, mu ne masu ba da agaji ga manzon Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, aikin sahabbai shine ƙarfafawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ne masu ƙarfafawa manzon Allah, nuqatilun nasa, mu muke yaƙar mutane hatta yu'minu billah, har sai sun yi imani da Allah. Faman amana billahi wa rasulihi, wanda ya imani da Allah da manzonsa, mana aminna malahu wa damahu, to ya kare dukiyarsa ya kare jininsa. Wa man kafara, wanda ya kafirce ma Allah kuwa, jahadnahu fillahi abadan, za mu yaƙi wannan mutumin har abada, saboda yaƙin da muke domin Allah ne. Wa kana qatluhu alaina yasiran, kashe kafiri a gurinmu abu ne mai sauƙi, yanda ka san a taka kiyashi, ba mu ɗauke shi komi ba. Yana gama sai ce aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minati wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar.
Wannan zaka gani a littafin al-ahadith al-mu'illa na hadisi na 63 akan cewa ya tamilu siha, labarin yana da inganci. Kuma an samu riwaya ta Jabir bin Abdullah wanda ya ba da labarin haka din, hadisinsa yana hilyatul, yana ma'rifatus sahaba, littafin Abu Nu'aym, kuma ya zo ta riwayoyi daban-daban wanda ba shakka labarin ya inganta. Zaka gani a littafin ma'rifatus sahaba, tarjama ta 1056. To yana gamawa da ya zauna, su ma kansu sun san wannan huɗuba ta ratsa su, wannan ita ce huɗuba, babu shakka.
Take gaba ɗaya suka musulunta.
الله أكبر.
Da suka musulunta, ahsanan nabiyyu jawa'izahu, manzon Allah ya musu kyauta, kyauta mai yawan gaske. Saboda me? Saboda mutanen da suka taho daga nesa. Saboda haka annabi ya yi umarni ga sahabbai a yi ma waɗannan mutane kyauta, a karantar da su addini. Za ka gani a Fathul Bari, mujallar 8, shafi na 453. To idan muka dubi farkon wannan sura zuwa ga wannan aya da Allah maɗaukaki ya ce la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi, wanda shine farkon magana Allah. Idan muka dubi wannan, babu shakka wannan yana tabbatar mana dole ne mu saita rayuwarmu akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Umarni ne daga Allah, umarni daga Allah, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi, kar ku wuce gaban Allah da manzon Allah. Me ake nufi? Idan dai ka yi imani da Allah, ka saita rayuwarka akan alkitabu was sunna. La tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi. Kaga bayna yadayi Allahi shine alkitabu, idan an ce rasulihi fa sunnati. Don haka dole ne mu daidaita rayuwarmu akan alqur'ani da sunnar Manzon Allah. In ka dubi bayanin al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari, yana littafin Umdatul Qari mujallal na 18 shafin da 19, ya ce ma'ana la tuqaddimu, abin da Allah yake cewa kar ku wuce in dai kun yi imani, wato la taqta'u amran illa ba'da ma yahkumu Allah wa rasuluhu, kar ku yanke wani hukunci sai kun nemi sanin hukuncin Allah da manzon Allah. Kar ku yanke wani al'amari sai kun tabbatar ya dace da yardan Allah da yardan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ya'zanani fihi. Al-Imam al-Aini ya ce in kai mumini ne, abin da Allah yake cewa kar ka yadda kai wani abu sai ka tabbata Allah ya yi izini akan wannan abin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi izini akai. La taqulu khilafal kitabi was sunnah. Al-Imam al-Aini ya ce abin da Allah ya ce kar ku yi magana da ta saba ma umarnin Allah cikin Alkur'ani da kuma sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 14 shafi na 4, ya ce shi yasa Allah ya fara da Sayyidina Abubakar da Umar, dan ka gane komai imanin ka kana buƙatar riko da alkitabu was sunna. Duk darajar da kake da ita dole ka kiyaye saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To Ibn Taymiyyah yake cewa wannan ya dace da fassaran Abdullahi bin Abbas. Dan abin da Abdullahi bin Abbas yake fassara wannan gurin kenan in ka dubi littafin tafsiri. La taqulu khilafal kitabi was sunna, kar ku faɗi maganar da ta saba ma alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Li yakuna fi'luhum zalika ta'a lillah wa imtisalan li amrihi. Ya zama kai musulmi aikinka kullum da an gani sai an kamanta shi da umarnin Allah, da an gani sai a danganta shi ga umarnin Allah ko na Annabi sallallahu alaihi wasallam. La yataqaddamu baina yaday Allah wa rasulihi. Mutanen ƙwarai masu cikakken imani ba sa wuce Allah da manzon Allah cikin al'amuransu. Saboda haka idan a ilimi ne, kana da ilimi sai aka samu wani ilimi ya nuna wani abin da ya saba ma Alkur'ani da sunna, babu ruwanka da shi. Wannan gefen babu ruwanka da shi. Za ka tsaya ma maganar Allah da ta manzon Allah. Kar ka yadda ka wuce gaban Allah da manzo. Wannan shine ta ilimi ko ta mu'amalarka. Wali hadha kana ammatu ma yaf'aluhu nabiyuna. Don haka yasa in ka dubi duk abin da Annabi Muhammad ya aikata, duk abin da sahabbansa suka aikata, zaka ga Allah yana daidaita shi da cewar yana tafarki na ƙwarai, saboda ba su saba ma Allah ba. Ya ce to ba su kaɗai ba ne, wal khalisuna min ummatihi, waɗanda Allah ya tsarkake daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma hakan ne, min ummatihi min al-adiyati wal ibadati wa ghairiha. Hatta addu'a, idan aka ce ma ga addu'ar manzon Allah, to ka jefar da ta kowa, Ka ɗauki addu'ar Annabi Muhammad. Idan aka ce ga wani lazimi zikiri wanda Annabi ya koyar, to ka jefar da duk wani wurdi, ka yi riko da wurdin da manzon Allah ya karantar. Wannan ka'ida ne. Zikiri ne, ibada ce, mu'amala ce, wa gairiha. Inna ma huwa bi amrin min Allah bi khilafi ma yaf'alu ma lam yu'mar bihi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya aikata ya dace da umarnin Allah, saboda bai saba ma Allah. Don haka in muka yi koyi da manzon Allah sai mu samu shiriya. Amma in banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zaka bi shi ba shakka sai an samu kuskure. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin As-Sawa'iqul Mursala, shafi na 996, shi ma yayi magana akan wannan aya, ya ce Allah ya hana a wuce gabansa, ya hana a wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idza kana subhanahu qad naha an taqaddum bayna yadayhi, fa ayyu taqaddumin ablagh min taqdimi aqlihi. Yace kuma daga cikin abin da ke nuna maka kuskure shine ka gabatar da hankalin wani akan hankalin manzon Allah. Don abin da ke faruwa gare mu a yau kenan, zaka ga musulmi ne ya rinjayar da hankalin bature akan hankalin manzon Allah. Akwai musulmai har yanzu idan bature ya ce kaza kaza ne, to shi ya yarda. Idan aka ce ga abin da Annabi faɗa ce a wannan akwai jahilci. Allah ka tsare mana imani. Allah ka sa addini mai zamanto karɓaɓɓe, kurakuran mu su samu gafararka. Allah ka inganta imanin mu, ka sa ƙarshen mu ya kyau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.